Wannan matar da kuka gani take kuka da gurin da kuka gani aka rusa, wato kuka ne take yi na rusau da aka yi, wato rusa musu gida da aka yi a yankin Abakwa da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna a ranar Talata da misalin ƙarfe 1n dare, kamar yadda suka bayyana mana cewa suna cikin bacci, suna kwance, suka ji kawai an fara rusa gidaje ba tare da sanar da su ba. Shin ko me ya faru? Wakilin Abdullahi Musa Sogiji ya zanta da su kamar haka.
Ƙarfe 1 na dare suka zo suka ce mu tayi mu ba su wuri da 'ya'yanmu da komai. Haka muka kwaso kaya, muna kwasa kayan suna mun mu da duka.
Sunana Ahmad Ibrahim. Nan unguwarmu ce, dan nai nan aka haife ni a garin Abakwa. Kuma wannan gida nawa ni na fi kowa, ni na riga kowa tarewa a nan gun, dan na daɗe sosai a nan gun. Kuma gado ne aka bani, gona ce na gina, Allah ya taimake ni na gina, na zauna da iyalaina, ina zaune cikin kwanciyar hankali. Gashi yanzu sun tayar mu da hankali. Cikin dare suka zo nan.
Misalin ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 11:30 na dare. Iyalaina na kwance, yara na bacci, suka zo suna ta saran gini, suna ɓaɓɓallewa. Suka ɓaɓɓalle, suka sassare mana gini ta bayan nan, suka kakkarya mana gini, suka kama hanya suka tafi.
Fadai Usman. A ƙarfe 1 da dare muke tashi da ƙananan yara. Muna neman halar mu. An rusa min gida, ina zan je? Ni mareniya ce, bai da kowa a garin Kaduna. Sai Allah ne ya halicce ni, sai ya'ya, sai mijina. Ni na yi 40 ko 40 yaron nan bai yi ba. Ina je ko suka zo suka bangaɗa ni, aka kore ni. Yaya na mun fi 10 a gidan nan. Waye zai riƙe ni a gidan Kaduna?
Sunana Bala Shehu Saminaka. Ba notice, da ma an ba mu notice, babu wani notice, babu wani rubutu cewa a'a, wannan wuri ba izinin mu bane mu tashi. Kuma dubi, bayan rashin notice, tsakar dare ƙarfe 1 ka zo ka samu mutum wanda yake ba wani mutumin da ya nemi kayansa ne, haƙƙinsa ne, ya zo ya yi, ya gina don ya zauna ya huta da 'ya'yansa, ya sa 'ya'yansa su zama mutane. Aka zo aka sami mu tsakar dare aka yi mana wannan, don ba mu da gaba ko kuma ba mu da baya, don ba mu da gaba, don inda muna da gaba ba za a yi mana wannan ba.
Sunana Isa Ibrahim. Gurin nan dai na tabbatar da cewa tun kamun mamu a san za a haife mu a gurin nan. Yau ina da shekara 84 a gurin nan. Na taso na ga ana noma a gurin nan. Lokacin gurin nan daji ne, dabbobi ne da mai a gurin nan, ba dama ka shigo son gurin nan. Amma haka suka zo aka sari itace ana aiki a gurin. Wayannan mutane ba su da aikin komai sai noma suke a gurin nan. Da shi suke biyan haraji, da su suke komai a wannan lokaci. An zo farar ɗaya yanzu an tashe su an ce su bar waje. Ba tare da wani dalili ba, ba tare da komai ba.
Sunana Ubala mai na'ura daga nan Abakwa. Mutanen nan ba kwankwasa musu ba, daga zuwa kawai aka kama rushe gidaje. Kaga ba mamaki gini zai iya faɗa ma wani ya je ya zama sanadiyar rayuwarsa. Ya kamata a tausaya ma al'umma. Ka duba yanzu kai kanka da idan ka zo ka ga halin da al'umma suke ciki. Duba yadda aka fitar da kayansa a waje. Na san akwai da mijinta ya rasu wajen shekara 3 da ya wuce. Tana tattala abin da aka ban mata, ta zo ta gina wannan gidan, ka gan shi. Yanzu gashi na an rushe, an fitar da kayanta waje. Ina za ta kai wannan marayu? Waɗanda muka zaɓe su zuwa madafin iko, Malam Abdullahi. Kana gani har an ake ka akwata dangwala musu ƙuri'a. Amma abin da ya shafi al'umma ba ruwansu da shi. Akwai hanyoyin da ake bi wajen tada mutane a wuri in gwamnati tana buƙatar wuri. Ana zuwa can land. In filin nan ba nasu bane, tunda sun riga sun yi gine-gine kuma ta ba su dama su yi gini, sai a ba su compensation.
Daga ƙarshe wasu daga cikin sun yi kira ga gwamnati da ta tallafa musu da kuma agaza musu, a wasu kuma sun bayyana cewa za su kai abin gaba zuwa ga sarakunansu.
Gwamnati ya taimaka min, gwamnati ya taimaka min, dan Allah, dan ya Rasulullahi, ina roƙa alfarma a gurin gwamnati. Ba ni da kowa a garin Kaduna. Ba ci ba sha, na tattala kuɗi na, na gina, ashe yanzu wai babu.
Yanzu za mu kai koke mu wajen shugabanninmu, gwamnati da sauransu, za mu je wajen sarakunan mu je a kai kuka.
To sai mu fata Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya sa a samu daidaito tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wato waɗanda aka yi ma rusau ɗin da kuma waɗanda suka turo domin a yi rusau. Abdullahi Musa Sogiji ya haɗa mana wannan rahoto, muna godiya.